Abu na gaba shine, kai a matsayinka na ɗa namiji wanda ayoyi suka bayyana a Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tabbatuwarka a matsayinka tsayayye jajirtacce namiji, kamata yayi ka tashi, kar ka zama rago, kar ka zama lusari, kar ka zama tambele, kar ka zama ka zama mutane liability. Ka tashi a matsayinka wanda Allah ya baka ƙarfi, ya baka zuciya, ka tashi ka nemi na kanka. Ƙalubale ne ga wani namijin da zai ce wa yanzu shi bai da aikin yi. Duk da mun sani akwai tattalin arziki da ya ƙasa, akwai yanayi da ake ciki na rayuwa, amma wallahi in dai za ka tashi ka nemi aikin, in Allah yadda Allah ba zai hana ka ba, domin alkawarin Allah ne. Sai dai in kai ka wawantar da kanka, kai ka lusarantar da kanka, ka zamanto ba gidajen kanka, ka raina sana'ar da za ka yi, to shikenan sai ka zauna ɗiɗim ɗinka, ka zauna wandon ka ta hujewa, ka ta canza inuwa. Idan inuwa tana nan kana nan, in ta dawo nan kana nan. Duk wanda zai wuce sharhin shi daban, duk wanda za ta wuce sharhin da za a yi mata daban. Kai ta ɗiban ma kanka kaya wanda in ka sake wannan harshen da kake ɗiban ma kanka shi zai tursa maka cikin jahannama. Allah ya sauke. Haƙoƙi dole ne. Aure ana yin shi ne, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mazaje su ne suke da wannan ƙarfin ƙawwam, wato suke da ƙarfi akan su ne manya akan mata. Me yasa suka zama haka? Saboda nauyin da yake kansu. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, asibiti, karantarwa, kai yara makaranta, biya musu kuɗin makaranta, ba su abinci, kula da lafiyarsu, kula da shige da ficensu, duk yana kan namiji. Shi yasa ka zama ƙawwam. Ba sharaɗi ba ne ka cutar da iyalinka don tana da kuɗi. Wallahi idan ya zamanto kai ka fi kowa talauci, matarka tafi kowa kuɗi a zamaninka, wallahi a musulunci haƙƙinka ne dole sai ka ciyar da ita. Idan ka zamanto abin da ka mallaka ₦100 ce, wacce kin ga abin da Allah ya hore min gashi, haƙƙi ne a kaina in ciyar da ke, saboda haka ga ₦100 nan a yi abin da ya kamata. Wallahi haƙƙinka ne sai ka bada. Duk mazajen da suke yankewa daga abin da suke da shi don iyalinsu suna da shi ko don iyalinsu iyayensu suna da shi suna kawo musu, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Domin baka saryar ba a saryar ba, in dai ba ta yafe maka ba, wallahi sai ka biya. Rogo ka samu ka je ka siyo da kuli ko garin rogo, wacce ga abin da Allah ya kawo wanda kuma tsakaninka da Allah za ka yi, ga abin da na samu nake da shi, saboda haka a jika a sha a ba yara. Za ka ga ta yi murna, ta yi farin ciki. Wallahi matarka in ita tafi kowa kuɗi a garinku, ka je ka dawo kasuwa ka siyo mata rogo, ka siyo mata kunu, ka ci abin da Allah ya baka, wallahi azim sai ta ji daɗi fiye da kai, saboda ta san kai tsayayye ne kuma kai namijin arziki ne, mai fita ya nema ne, ya rufa ma kansa asiri, ya rufa ma iyalinsa asiri. Za ka ta ce ɗarin nan daga kawo ce to ga 1000 a haɗa, ce ka siyo mana kaza, ce ka siyo mana kaza. Ka sanar da haƙƙinka. Amma kawai ka zauna kawai don matarka tana da shi ko don ana kawo mata daga gidansu, idan ka yana kai, wallahi tallahi sai ka biya ta a lahira. Ba ka san yadda haƙƙinka ba. Haƙƙinka ne sai ka ciyar da ita. Ka san da wannan da kyau. Idan ita ce wasinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin. Idan ita ce ta kyautata maka, ta ce to gashi aje ai kaza ai kaza. Kuma duk matar da za ga tana taimaka maka din, ta san kai namiji ne wanda ya tsaya da kanshi, wanda yake so ya taimaki kanshi, wanda yake so ya saryar, ya fito da haƙƙin da ke kanshi ya gabatar. Za ga tana taimaka maka kuma za ga Allah ya taimake ka kai ma. Amma ka tsaya kawai shikenan dan matarka tana da kuɗi, Ka miƙe ƙafa ya dai ta je ta kawo, ai ka zama sakarai, ka zama ragon maza wallahi. Wannan haƙƙi ne. Shi yasa akwai haƙƙoƙi na aure da ake bari da dama tun kafin a ƙulla auren. Wani dama ya ganta da kuɗinta ne maye, ya zira ido maye, shi ya ga kuɗi. Sai ya zo an yi auren ta nuna mata fa ita kuɗinta kuɗinta ne. Ya tashi ya nemi kuɗin sai ga aure ya ballake. Nawa aka yi ga sunan ba a ƙirga. Dama ba dan Allah ya aure ta ba, dan abin hannunta ya aure ta. Koko dan gidansu akwai. Ya za a yi a matsayinka na Bahaushe da aka sani mai zuciya, mai faskare, mai ice, mai dako, mai tura baro, mai noma, ka tsaya zuciyarka ta mutu wai gidan su yarinya akwai kuɗi? Kuɗin za su ɗebo su baka? Ai sai sun ga hoɓɓasanka a wajen nema shine ma za su taimake ka. So kar ku ruɗu, ku riƙa cutar da matanku wai dan suna da kuɗi ko dan iyayensu suna da kuɗi. Komai ana yin shi ne a bisa sharaɗi. Aure ana son a gina shi ne don Allah, shine za ka ga abu ya yi ƙarfi. Amma in dai ba don Allah kuka yi abinku ba, zai ta rugurgujewa. Za a yi ta sakin mata kamar yadda muke gani zaurawa ga sunan bila adadin. To Allah ya shiryar da mu. Allah ya sa mu tashi mu faɗaka, mu samu masu son mu dan Allah. Wanda ba su da aure, Allah ka sa su ƙara. Wanda suke da shi, Allah ka riƙe musu. Wanda suke son ƙari, Allah ka ba su ƙari. Wanda ba su yi ba, mata da maza, Allah ka fito musu da nagari. Wannan shine fatan mu duka, muna so mu ƙara, Allah ya kawo mana nagari. Muna muku fatan alkhairi. Ma'asalam.